Za ka iya fara canza ƙaddararka gobe. A daren 2 ga watan Afrilu, daidai ƙarfe 2:12 na dare GMT, duniya za ta shaida wani babban abu a sararin samaniya: cikakken farin wata, full moon. Idan na faɗa maka cewa wannan watan yana da ikon sauya rayuwarka, watakila za ka ɗauka wasa nake yi. Amma a matsayinka na wanda yake so ya san, ya fahimci yadda duniya take aiki, ya kamata ka sani cewa ƙarfin farin wata baya canzawa. Farin wata baya haifar da wani sabon ƙarfi. Abin da yake yi shine amplification, wato ninkawa da fito da abin da yake cikin jikinka. Idan kana cikin fushi, zai ninka shi. Idan kuma kana cikin nutsuwa da neman arziki, zai fito da su fili ya ƙarfafa su. Maganar gaskiya ita ce, komai na rayuwa energy ne. Magabata sun daɗe suna amfani da wannan lokacin don gina abin da ake kira protocol of agreement, yarjejeniya akan abin da ido yake gani, visible, da kuma abin da zuciya take ji, invisible. Domin ka ci gajiyar wannan daren, wajibi ne ka bi wani tsari na ruhinka, secret routine, wanda zai zamo tamkar madubin da za ka buɗe ƙofofin nasara a rayuwarka. Principles ko dabarun rayuwa za su ci gaba da zama labari ne kawai a ƙwaƙwalwarka muddin baka canza su zuwa aiki ba. Mataki na farko kafin daren watan: zauna da kanka cikin nutsuwa. Kar ka nemi abin da kake gani kamar ba zai yiwu ba. Misali, zama hamshaki gobe, nemi abu guda ɗaya tak, one wish, bayyana su cikin kalmomi masu daɗi da kyawu, positive affirmation. Mataki na biyu: a daren, ka ɗauki gilashin ruwa, clean glass, ko kuma kofin shan ruwa, ko kuma kofin shan ruwa, ka cika shi rabi, kar ya cika har sama. Ruwa yana da ikon riƙe sauti na makamashi, vibration. Kafin ka yi komai, taɓa gilashin ruwan sau uku. Wannan bugawar sau uku shine Trinity. Yana farkar da ruhin ruwan ne daga bacci na kimiyya zuwa aikinka na ruhi. Ajiye wannan ruwan a inda hasken wata zai iya duka tsawon daren, misali a jikin taga ko dashboard na motarka. Mataki na uku: da zarar ka tashi da safe, kar kai magana da kowa, kar ka wanke baki, ka nufi wannan ruwan kai tsaye. Maimaita wannan buƙatar da ka rubuta a saman ruwan tare da zuba duk wani shauƙi da karsashin zuciyarka, emotion. Daga nan sai ka shanye ruwan. Wannan shine asalin secret routine. Ka riga ka shigar da buƙatarka cikin jininka da jikinka don cika wannan aiki. Ka kyautatawa wani talaka da kuɗi ko abinci a ranar don samar da daidaito, balance. A ƙarshe, ka sani cewa duk mutane, duk magician ne. Muna buƙatar sanin dabarun da suka dace ne kawai don mu buɗe abubuwan da suke kewaye da mu. Kuma ya riga ya kammala, kawai kai ne baka jera kanka da shi ba. Na tanadi wasu keɓantattun sauti na binaural beats a cikin channel ɗina don su taimaka wajen ƙarfafa wannan aiki domin ku yi mana follow da share ko da ba ku yi mana liking ba. Ba kai ba ne ka canza, idonka ne kawai ya buɗe yanzu.